Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da ƙaddara kashi na 8. Dadi ya kira yana sa Julda juyawa, shi ma ya kalle shi dan har ya buɗe murfin mota. Wace ce Yalwa? Ya jefi Julda da tambayar da ya ji kamar faɗuwar gini. Babu shi ne majingini da motar da yake tsaye, sai da ya tabbata muryar shi ba za ta yi rawa ba tukunna ya amsa da an wata ce. Kai Salim ɗin ya jinjina, haka kawai tsinci kanshi da sansani. Ko iya haka ne alaƙar da take tsakanin shi da Madina, ya san ƴar uwar shi ce. Amma yau yana son sanin menene suka haɗa. Juyawa yayi, Julɗan na bin bayan shi da kallo har ya bace mishi. Tambayar ta da ke shi, a ina ji sunan Yalwa, a ina Salim ya ji sunan da yake da tabbacin ko Saratu ba za ta yi kuskuren furtawa a gaban yaran ba. Ba zama suka yi shawara ba. Ba sa buƙatar sanin ya kamata su kare yaran daga abin da ya rabo su da ahalinsu. Sai dai wasu sirrukan ba sa binnuwa, wasu sirrukan ko ba a tono su ba sai sun bayyana kansu. Da yawa za su ce tana jira nan ne daban saboda kasancewar ɗaya daga cikin ranakun da ya kamata a ce suna da muhimmanci a tare da ita. Tunda a yau ɗin ta kammala jarabawa aji 6 da ake kira da WAEC. Sai dai ita ɗin ba kamar kowa bace ba. Yadda daga yan aji suna ta murna da rawar kafa tunda ma suka shiga aji 6. Sai ya dinga bata mamaki. Za ka rantse da sun gama sakandare shi ke nasara da karatu har abada. Bayan tana jin tarin burukan da kowanne a cikin sa yake lissafawa. Ki ba za ki saka landa ɗin da na ga Ada ta yi ba da suka gama makaranta? Salim ya tambaye ta. Dan shi ma ya ga da yawa matan ajin sun yi a wancan lokacin. Tunda duk sun bashi. Wasu a cikin yana tabbacin sun bashi fiye da abin da suka rarraba. Da yake shi maje haka dawaye, kuma Julɗa ya bashi mota tun yana aji 5. Da ba da ita ya je ba, bashi da inda zai zuba kayayyakin da aka dinga bashi. In fa, ni babu abin da zan yi. Dan ba burge ta suke yi ba, ba ta da wata ƙawa da za ta nuna ta kira da tata a cikin ajin gabaki ɗaya. Sai dai ta ce abokan karatu. Za su gaisa dai, amma sun bi kula dan an ba da wani aiki mai wahala da suka kasa fahimta, suna son ta taimaka musu. Shi yasa yau ana gama jarabawa ta fito. Ta ji daɗin samun Salim yana jiranta, sai haɗe fuska yake yi sanda ta shiga motar. Ta kuma san baya rasa nasaba da yaniyar da ya karaɗe wajen da zai ce mata yana jin ta cikin ƙwaƙwalwar shi. Mog ya kira. Murmushi ta yi mishi. Bakar riga ce a jikin shi, kamar yadda tunda ya fara aiki yake cikin su. Sai ya ɗora farar riga da za ta nuna maka alamar likita ne a sama. Yanzu take ƙara ganin dalilin da ya saka wasu ajin su suke tambayar ta menene haɗin da Salim. Yana da kyau, yana da kyawun da ba sai ka kalle shi sau biyu ba za ka gane haka. Musamman yanzu da ya ajiye gashi kwanci lif a fuskar shi, sai ya ƙara wani irin kyau da Madina ta san ba ita kaɗai take ganin shi ba. Kaf gidansu babu mai kyawun shi, shine ya biyo Jil sak, sai dai takan ga idanuwan Saratu a cikin nashi. Hamma am, yau fuskar ka ta min wani iri. Numfashi ya sauke yana murza makullin motar, kamar ba zai amsa ba, dan har ya ja motar masu fara tafiya. Na gaji ne, na kwana a wajen aiki, tun da safe ina can kuma sai yanzu na taho. Har ta daina tambaye shi akan maganar shift ɗin da ta san ana yi a asibiti. Wasu yi aikin safe, wasu na rana, wasu na dare. Tun da ya fara zuwa asibiti ta kula rabin rayuwar shi a can yake yin ta, kuma ba shi da wani abu a yanzu da ya fi majinyatan asibitin da yake aiki muhimmanci. Kuma kusan hakan ne, tun da yana jin kamar yana wani abu da rayuwar shi wanda ya kamata. Kamar da duk wata daƙiƙa da zai yi wajen taimakon tarin marasa lafiyan da ke asibitin, da yanda daudar zunuban shi take ɗan ragewa. Duk da asatukan yana jin da ya rage daudar da ya sake maye gurbinta da matan da yake bi. Ki ɗauki gift ɗinki a baya, Salim ya faɗa bayan ya tsayar da mota ƙofar gidan Dada. Duk hirar da ta dinga yi mishi da yake binta, yar magana ma bata samu ba. Kamar yadda ya ce mata a gajiye yake, duk wata alama ta nuna a gajiyan yake. Ka san ina son ka ko? Ta faɗi tana murmushi. Idanun shi kawai Salim ya saka cikin nata. Shi ya fara cewa yana son ta, sau ɗaya ne bai ƙara ba har yau. Sai dai ya buɗe mata hanyar faɗa mishi tana son shi duk lokacin da zai mata wani abu da ta ji daɗi. Bai sake faɗi ba ne saboda ya ga soyayyar da yake nufi da wadda take nufi ta yi hannun riga. Sai dai baya nufin soyayyar da bata nukurkusar shi, baya jin ta ƙasar ran shi. Ya sha farkawa cikin dare ya duba zuciyar shi ya ga ita ce dalilin tashin nashi. Bai ƙara sanin da gaske soyayyar da yake mata take ba, sai lokutan da ya samu ƙofar rungumar ta a jikin shi ya ƙi yin hakan. Madina ce, shine abin da zuciyar shi ta gaya mishi. A lokutan ne kuma ya ga yadda yake da zaɓi da rayuwar da ya ɗaukar ma kanshi. Idan yana son jinta a jikin shi da dukkan rayuwar shi, amma ya iya riƙe kanshi. Me yasa yake kasa riƙe kanshi akan sauran matan? Ya ɗauki tunanin ne yayi ƙasa da shi, ya sa wani abu mai nauyin gaskiya danne shi. Madina tana nan, babu inda ta je, babu inda za ta je. Zai ƙara jira, zai tabbata zuciyarta tana inda tashi take, kafin bakin shi ya furta mata kalaman yana santa. Ledoji biyu ne Hamma, ba tare da ya juya ba ya amsa ta, duka zaki ɗauka. Da ta ɗauka ɗin ma bayan addu'a sai da ta ƙara cewa tana san shi. Bai ce komai bai ja motar shi yana ficewa daga lungun, ita kuma gida ta shiga da sallama, tana kiran Dada tun kafin ta ƙarasa cikin ɗakin. Dada ta ƙara faɗi ganin ta a kwance akan dogo kujera. Takalmar da ta cire tana takawa inda Dada take. Sai da ta ajiye ledojin hannunta a ƙasa, tukuna ta kai hannu ɗaya ta taɓa jikin Dadan. Har lokacin akwai zazzaɓi mai zafi ma. Dada, Zazzabin nan har yanzu ba. Madina ta ce cike da damuwa, murnar da ta shigo da ita na disashewa. Da sauƙi, ɗazun ya sauka ma, dawowa dai ya ƙara yi kuma na sha magani. Ba ta yadda ba, ta san da ƙarfin hali. Ko dai in kira daɗi. Da sauri da ta girgiza mata kai. Ki ƙyale shi, da sauƙi, har abincin da kika dafa na ɗan ci ba. Numfashi Madina ta sauke, da yake sai ƙarfe 11 take da jarabawa ranar. Tana tashi da asuba ta shiga kicin, sai da ta dafa farar shinkafa, suna da miyar kifi a fridge. Dumama ta kawai ta yi. Ta gyara ko ina tsaf tukunna ta fita. Don ko lafiyar da ta kalauma, da daddare take wanke-wanke, sai ta share ko ina take tafiya makaranta. Girki kawai da ta kan yi musu kafin ta dawo daga makaranta. Da ta gane miya da yawa ta saka a fridge ma, sai dai ta dafa musu taliya ko shinkafa. Me kika samu haka? Da ta tambaya tana son canza akalar zancen. Hamma ne ya bani, bari in watsa ruwa in sake kaya. Hamma ne ya bani, bari in watsa ruwa in sake kaya. Kai kawai da ta jinjina mata. Wankan kuwa ta fito. Wando ne da ɗan wuce gwiwa yana da madauri daga ƙasa. Sai riga da ta kusan kamo tsayin wandon. Ta saka baƙar safa doguwa. Hula ce a hannunta tana riƙe da ita. Kan kujera ta zauna tana kwance abin da ta ɗaure gashinta da shi don ta gyara kan. Duk ya cakuɗe mata. Kallon da take yi, da gaske gashi rabo ne, waye zai ce Madina za ta yi gashi? Babu kitso a kanta saboda ta tsani kitso. Sai sun kai ruwa rana take zuwa a yi mata, shi ma guda biyu ne ko huɗu. Duk idan ta biyu tana kama jelinan dan ta nannaɗe su, sai wani abu ya soki zuciyar Dada. Yanzu bayan da take tattara gashin bayan ta warware shi tana ƙoƙarin gyarawa, sai da ta ji zuciyarta ta matse. Ba ta yi kama da Yalwa ba, sai dai ko jini. Yalwa na da kyau kamar mahaifinta da sauran ƴan uwanta da suke biyo shi. Duk da ita ma da Fulani ce gaba da baya, ba za ta ce gashi ya saka Yalwa a tsakiya ba, tunda ba ta da wadatar shi, amma mahaifinta na da shi, a nan da ɗama. Na Yalwa ya sauka hakan gadon bayanta. Gashi da santsi kamar yadda na Madina yake yanzu. Bambancin kawai shine Yalwa na son gayu, tana kuma ji da gashinta, Madina bata damu da shi ba. Ba dan kar Allah ya kama ni ba ko dada, da na yi aski ko rabi ne da na yanke. Takan faɗa kusan duk lokacin da za ta taje kan ko in ta dawo kitso. Gashin bai dame ta ba. Yanda za ta kama shi ta nannaɗe ta ɗaure ta saka hula, ba za ka taɓa sanin tana da gashi ba sam sam. Kin zuwa kitso ko? Lokaci ɗaya ne yin fuskar Madina ya canza. Bakinta ta turo gaba tana kai hannu ta gyara zaman gashinta. Bata ko amsa da ba, ta janyo ledojin da ta ajiye, da alama ɗayan littattafai ne a ciki. Tana ko buɗewa ta ga su ne har guda 10. Murmushi ne ya ƙwace mata ba tare ta sani ba tana faɗin, Allah ne kawai zai biya ka Hamma. Har ranta ta ji daɗin kyautar, ba ta jin akwai wani abu da za ka yi mata kyauta da shi da zai faranta ranta kamar littafi. Ko da moyal wanda ta kasa cirewa a ranta, dan duk da ta so ta ture tunanin iyayen nata can ƙasa ranta sai ta kasa. Tana zaune za ta ji sun faɗo mata, idan abin ya ishe ta za ta ɗauki littafi, babu wani tunani da yake rage mata banda kalmomin da suke yawo a idanuwanta duk idan ta ɗauki littafi. Ko riƙe littafin ta yi hannunta sai ta ji farin ciki. Ɗan ledar ta jawo tana buɗewa, wannan karan ihun da ta sai da ta rintsa idanuwanta. Waya! Waya ce a kwalinta, ta kasa daina ihun murna. Waya da waya! Take faɗi kamar za ta fasa ɗakin da ƙarajinta. Ta ma kasa nutsuwa ta buɗe wayar da kyau. Zuciyar ta har makoshinta saboda murnar da take yi. Da kyar ta iya samun nutsuwar dubawa ta ga Aitel ce da suka yi laƙabi da Vision. Ta taɓa ganin wata Aitel a hannun Samira 'yar Islamiyyar su, da yake yarinyar ba ta gajiya da nuna cewa babanta mai hali ne. Duk tsanani irin na makaranta sai da ta zo da waya a ɓoye tana nuna wa ƙawayenta. Wayar ta yi ma Madina kyau, don wata ta ji tana cewa ita ce irin ta yaya na sak. Tun daga nesa take hangen su, waya na birge ta, ko don mata dinga ɗaukar hotunan lallanta. Tana yawan jin ana zancen manhajar Instagram, inda za ka iya ɗora hotuna irin waɗannan. Ita duk a cikin kafofin sada zumunta nan ne take zumuɗin buɗewa. Saboda jin yadda Instagram yake ne, yasa ta ɗan ƙulla abota da Nafi'un ajin su. Shi ya mata bayanin komai, har tana ganin ta gama fahimta yadda manhajar take. Waya ce kawai ta rage mata. Inda ta ce Julɗe sai mata, zai siya mata, amma tunda bai ɗauka ya bata da kanshi ba, tana da yaƙinin yana ganin lokacin da za ta riƙe ne bai yi ba. Gashi Salim ya bata. Sai da ta zo buɗewa ta kula da amma buɗe wayar dan babu ledar sabuntan nan, kwalin kawai ta cire. Wayar ta yi mata kyau matuƙa, fara ce. Da rikin gani, ta faɗi cike da farin cikin da ya sa da murmushi. Karɓo wayar ta tana dubawa. Masha Allah, Allah sa alkhairi ya bar zumunci. Farin ciki bai fi Madina ta amsa da ba. Wayar kawai ta karɓa tana kunnawa. Cike take da caji, Salim kuma Hassan ya saka mata. Sai da ta gama kawowa ne ta ga kusan komai ma ya saita mata shi, don har email ma ta ga ya buɗe mata. Ita takarda ta kula da a cikin kwalin wayar, ta ɗauko tana warwarewa. Aiko email ɗin ne da kuma password ɗin shi, ya rubuta mata. Shafin rubutun da ya cike da farin ciki, tana tunanin wannan cikuɗin rubutun da likitoci suke da shi na Salim ya bambanta. Yana da rubutu mai matuƙar kyau. Duba contact ɗinta dai, ya saka mata lambar shi ta Khalid, Adi, Juldi, sai lambar Naufal. Duka da sunayensu ya yi saving. Sakewa ta tana gyarawa zuwa yadda take so. Tashi lambar ta saka Hamma a jiki, murmushi ya ƙi barin fuskarta. Earpiece ɗin wayar da cajar ta ɗauko tana gyara kwalin, ta rufe ta mai cikin ledar ta kulle. Murna fil cikin ta ɗauka da ledar daban ta kai ɗaki ta ajiye su kan gadonta. Sannan ta dawo tana nufar kicin.
Abinci ta zubo ta dawo ta zauna suka fara hira da Dada. Duka hira yau akan wayarta ne da abin da za ta yi da wayar. Ta ɗauka bambancin ranar zai ƙare ne da kyautar da ta samu daga wajen Salim da kuma wayar da suka yi. Duk da sukan yi a landline ɗin Dada, amma sai take jin wannan ɗin ta sha bamban. Sanda duk ta so magana da shi za ta iya, flashing kawai za ta yi mishi, ta san zai kira ta. Har ta fara bacci wajen ƙarfe 10:30 ta farka, sai ta sako daga kan gado ta nufi ɗakin Dada. Ba bakonta ba ne ba, ba kuma ranar bacci farko da ta saba barin ɗakin ta je bayan Dada ta kwanta. Wasu lokutan ma cikin bacci take yin hakan. Sai da asuba take sanin ta koma ɗakin. Ƙarfe 1 da kusan rabi ta ji Dada na zare jikinta daga riƙon da ta yi mata. Saukarta daga kan gadon ya yi daidai da buɗe idon da Madina ta yi tana juyawa. Wani yunƙurin amai da Dada ta yi ya sa Madina durowa daga kan gadon tana jin tawa tsaki ga baki ɗaya. Banɗaki ta shiga da yake da wuta kwan a kunne yake. Amai da take yi kamar za ta zazzage hanjin cikinta. Banda sanda babu abin da Madina take yi mata. Ita ta taimaka mata ta wanke fuskarta ta kuskure bakinta suka fito. Zazzaɓi ne a jikin Dada kamar wuta. Cikin ƙasa da minti 30 har ta fara fita daga hayyacinta saboda zafin zazzaɓi. Madina ba san hawayenta zai iya yin nisa ba sai yau, banda bari babu abin da jikinta yake yi. Musamman da ta ji daga Dada tana kiran sunanta, ta hukujin ta ba ta yi. Da kyar ta samu ta sauke ta daga jikinta. Ɗakin ta nufa tana ɗauko wayar ta kunna. Sai take ganin ta daɗe bata gama loading ba. Tana ƙara sawa lambar Salim ta lalubo tana kiran shi. Tana jin bugun wayar na daidaituwa da na zuciyarta. Sai dai har ta yanke bai ɗauka ba, sai da ta yi mishi kira huɗu. Annabi ya ɗaga yana faɗin, "Muku lafiya?" Numfashinta na wani irin sama, muryarta na sarƙewa saboda nauyin da harshen ta yayi ta ce, "Da da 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 ba lafiya Hamma, Hamma, Hamma Dada." Ta ƙarasa a wahalce, "Ki nutsu, ki tuna abin da na faɗa miki ne taimakon gaggawa. Kina ji na? You can do this. Ki je wajen ta yanzu zan taho." Kai Madina take ɗagawa tana fita daga ɗakin. Wayar ta ajiye a gefe tana ƙarasa wajen Dada da sauri ganin tana yunƙurin amai. Juya da kan hannuwanta kamar da ya saba faɗa mata, saboda a rigingine Dadan take. Za ta iya shaƙewa idan ta yi amai a haka sai zaɓin jikinta yayi yawa. Banɗaki ta nufa ta zubo ruwa a bokiti, ta ɗauko tawul ta zo tana tsomawa. Idan ta matse sai ta goge mata duk inda ta samu a jikinta. Bata san iya tsayin lokacin da ta ɗauka ko inda ta samu nutsuwar da ta samu ba. Da Salim ya kira wayar ta ma, da kanta ta ɗauki makulli ta je ta buɗe mishi gidan, suka koma ciki tare. Bata yi mamakin yadda ya kama da yana ɗaga ta ya saba ta aka faɗa shi ba. Ko nishi bata ji yayi ba. Hijabin da ta ɗaukar mata tana komawa ɗakin ta, ta saka ƙaramin hijabi ita ma. A ƙofar gida ta samu Salim, shi ya karɓi makullin yana rufe gidan. Bayan ta shiga kusa da Dada tana kama hannuwan da ta riƙe. Salim ya zagaya mazaunin direba ya ja motar. Asibitin Aminu Kano inda can yake aiki suka nufa. Babu ɓata lokaci aka samar wa Dada ɗaki ita kaɗai, aka kuma fara bata taimakon da take buƙata. Saboda Salim ɗin shi bai bi sauran likitocin ba, sai da ya tsaya aka binciko fayil ɗin Dada, tunda nan asibitin take zuwa duk idan bata da lafiya. Da kan shi buɗe na bincika rekod ɗinta kafin ya bi su ɗakin. Har an saka mata ruwa an mata allurar jini. Wata nurse ta ce mishi an ɗauki jininta don a gudanar da gwaji. Tambayoyi shiga wa likitan da ya duba Dada ɗin, suna magana cikin harshen da in ba fannin aikin suka karanta ba, sai sun fassara maka za ka gane me suke cewa. Tare suka fito da likitan, shi yana wucewa, Salim kuma yana kallon inda Madina take tsaye. Ta jingina bayanta da bangon wajen. Ko takalma ba ta da shi, safa ce a kafarta dan tana da kauri. Sai kayan bacci da ko shi ya saka tsayin wandon ne kawai zai yi mishi kaɗan. Dan murmushi yana ƙarasawa ya taɓa kafaɗarta. Da sauri ta kalle shi, "Hamma, me yake damunta?" Kai Salim ya girgiza mata, komai zai yi daidai. Gani da take kallon shi ya saka shi ɗorawa da insha Allah. Kai ta jinjina ba dan ta yadda ba. Ki shiga ki zauna da ita, zan kira nan in faɗa mata. Kan ne ta sake jinjina mishi, murmushin ƙarfin gwiwa ya yi mata. Baya son yadda ta yi sanyi, sai da ta tura ƙofar ɗakin da Dadan take ta shiga, tukunne sauke numfashi. Yakan ji Julɗa ya ce Dada ba ta da lafiya ko kuma ya biya ya kai mata magungunanta. Wasu lokutan ma tare suke zuwa su duba ta. Amma yau ne ranar farko da ya san tana ɗauke da ciwon zuciya. Saboda bai taɓa tambayar Julɗa me yake damun Dada ba. Yanzu ma a fayil ɗin nata ya gani, jininta ma yakan hau ya sauka, amma baya irin hawan da za a ce yana barazana da rayuwarta. Ciwon zuciyar ne dai. Da alama Madina ma bata sani ba, kuma ba zai zama na farko da zai faɗa mata ba. Lambar Julɗa ya fara kira sai ya ji ta a kashe. Hannu ya kai na murza goshin shi. Yana da round ɗin da zai yi bayan da za a iya zauna da Madina, kuma ba zai yi abin da ita kaɗai ba. Baya san wayar ta tashi Saratu, Khalid ya kira. Bugu biyu ya ɗaga, "Amma lafiya dai ko?" Yanayin muryar Khalid ya sa Salim faɗin, "Uban me kake baka yi bacci ba har 3 na dare?" Yana jin yadda Khalid ya soke mishi numfashi a kunnen shi, abin da ya tsana. Shi yasa in zai waya yawanci yake saka ta a speaker ya ajiye a ƙasa. Ya rasa dalilin da zai saka ana waya ana wani numfashi da wasu ƙananan nishi da yake bakanta mishi rai. Kira na kai ka ji ido na biyu ko akwai abin da zaka faɗa min, cewar Khalid din. Dada ba ta da lafiya ga ta a asibitin mu, ka faɗa wa nan. Bana so in tashe ta da waya. Yana jin motsi alamar Khalid din ya tashi. Subhanallah, tun yaushe? Kashe wayar Salim yayi saboda zai iya watsa ma Khalid din zagi. Yana da tambaye-tambaye marasa amfani. Aljihu mai saka wayar yana barin ɓangaren gabaki ɗaya zuwa inda ofishin shi yake. Daga cikin waƙa baro ta ka taho, cewa Saratu bayan Julɗa ya shigo ɗakin tana bin shi da wani mugun kallo.
Bacci take yi ta ji ana ƙwanƙwasa ɗakinta, da kyar ta rabu da gado tana zuwa ta buɗe. Nan nan? Khalid ya kira yana ɗorawa da Dada ce ba ta da lafiya, tana asibiti, yanzu Hamma ya kira yake faɗa min. Dan dawo da fuska ta yi kafin ta jinjina maka Khalid ɗin kai, tana juyawa ba tare ta ce komai ba. Barin sa ko dogon wando da ko airka ɗina sai in zo mu tafi. Har ta bata niyya zuwa ba, rashin lafiyar da ba matsalar da bace ba saboda dalilai masu yawa. Amma akwai halayen da ba ta cika san yaran nata suna gani, musamman Khalid. Shi yasa mata ɗaga mishi kai kawai. Kayan da ta saka ita ma suna hanya tana hamma saboda baccin da ko awa bata yi da samun shi ba. Faɗan da suka da Julɗa kafin ya fita ya sa ta yi ta juyi a gado, ranta na mata zafi. Bunsuru kika taɓa kira na Saratu, ko kin manta? Ban canza ba har yanzu, bunsurin ne. Ki daina yin kamar baki san abin da zan fita yi ba. Duk tashin hankalin da ta yi bayan nan ko inda take bai kalla ba. Ta sani, ta fi kowa sanin me yake fita yi duk daren da zai shirya tsaf ya fice. Tana kau da kai ne yadda ta saba, tana kuma amaye abin da take ji idan ya zo mata wuya. Kamar yadda ta yi jiya, sai dai koyaushe ita ce take faɗuwa ƙasa warwas. Dan faɗa da Julɗa babu riba a cikin shi, ko ta ce ba ta samun riba a faɗa da shi. Sai ya tabbatar ya nuna mata ba ta da muhimmanci a rayuwar shi. Zaman da take da shi zaɓinta ne, in ta bar shi babu abin da zai canza. Hakan ya fi mata ciwo fiye da neman matan shi. Ba za ta yi ƙarya ba, za ta so ko kaɗan ne ta samu wani muhimmanci a rayuwar shi. Dan shi yana da shi a tata rayuwar. Hakan ce wasu mazan na duba darajar 'ya'ya, to a idanun Julɗa ba taɓa cin darajar yaransa ba. Za ka rantse da Allah shi ya dakon cikinsu naƙuda da renansu. Saratu, Julɗa ya kira cike da kashiri yana kallon da take kwance, da alama bacci take yi. Sanin cewa bai daina halin shi ba shine ƙarshen abin da zai so ta ji. Me, ba ka so ta sani? Ba ka so ta ji babu abin da ya canza daga mugun halinka? Rintsa idanuwan shi Julɗa yana sake buɗe su akan Dada. Ko motsi bai ga ta yi ba. Likitan da ya gani kafin ya shigo ya faɗa mishi ciwon zuciyarta ne, amma babu wata matsala inda ta samu hutu na kwana 2. A kuma tabbatar babu wani abu da ya faru da zai ɗaga mata hankali. Inda an kiyaye wannan za ta samu sauƙi. Wannan magana da Saratu take son ya fiye mata si na cikin abin da zai ɗaga hankalin Dada. Shi yasa ya ja kujera ya zauna yana yin shiru ya ƙyale ta. Yana jin yadda take watsa mishi wani irin kallo kafin ta ja tsaki tana miƙewa ta fice daga ɗakin. Daman ko bai zo ba ita gida za ta tafi, ba ta dalilin zama a asibitin. Ta dai ce Madina za ta zauna ne don ta je gida ta watsa ruwa, ta sake kaya ta kuma ɗauko musu abin da suke buƙata. Salim ne ya tafi ya kai ta tun da gari ya waye. Da kanta ta kira Ada ta gaya mata saboda ta san za ta kawo musu abincin kari. Saboda Yalwa kawai ta faɗi cikin ranta bayan ta rufe musu ƙofar. Ko da ba darajar Jul take ci a wajenta ba, saboda Yalwa ne. In har mutunci zai shiga tsakaninsu bayan tarin ƙiyayya da ta nuna mata, to saboda Yalwa ne. Julla kuwa numfashi ya sake saukewa yana kallon Dada. Wayar shi a kashe take, cikin mota ma ya batta. Sanda ya fito bayan asuba ya zo ya kunna ya ga saƙon Khalid. Kai tsaye asibiti ya yi. Sai dai da nisa daga inda yake. Tunda ya fi zuwa hotels ɗin wajen gari inda kafin ya haɗu da wanda ya sani za a ɗauki lokaci. Ko gidan gonar da ya shi don wannan dalilin ne kawai ba don komai ba. Kafin ya wani tunani an turo ɗakin da sallama. Dadi, Salim ya faɗi cikin gaisuwa. Arid ta shigo bayan shi da murmushi a fuskarta ta gaishe da shi ita ma. Kallon ta Salim yayi. Suna hanyar shiga gidan da wayar Salim ta shiga vibrating. Daga waye. Ganin Naufal ne ya saka shi kai wayar kunnen shi. Na kira Hamma Khalid bai daga ba. Me ya samu Dada? Ya ce min ba ta da lafiya tana asibiti. Me suka ce yana damunta? Ya jikin nata? Inda ya riƙa tambayoyin a numfashi ɗaya sa Salim faɗin da sauƙi. Cikin taushin murya yana ɗorawa da zazzaɓi ne kawai da sauƙi, kuma sun riƙe ta ne don ta huta sosai. Duk da bai gano Naufal ba, ya san ya ciza gefen leɓen shi na ƙasa, inda yakan yi duk idan yana cikin damuwa. Dan Allah Hamma ka faɗa min gaskiya, ya take? Wai mun ba zai yi amfani ba. It's not like zan iya tahowa yanzu yanzu nan. Kawai ina buƙatar in san halin da take ciki ne. Bai faɗa mishi dukan gaskiya ba, amma da sauƙi, zazzaɓin ya sauka. Da kan shi duba kafin su taho kuma jinin ta lafiya ƙalau bai hau ba. Ga Madina, Salim ya faɗi yana miƙa mata wayar, saboda bai san me zai faɗa wa Naufal yadda da shi ba. Madina, muryar Naufal da take kunnenta tana saka ta jin wani abu ya tsarga mata. Hamma, cikin wani irin yanayi Naufal ya ce, ya take Madina, ki faɗa min. Ki na san ba za ki min ƙarya ba. Numfashinta da sauƙi, da sauƙi, bata ƙara yin amai ba, tana ta bacci ne. Gani Muhammad zai kai ni gida in watsa ruwan ɗauko mana su kafet haka. Tana jin ajiyar zuciyar da Naufal ya sauke yana ma Allah godiya cikin harshen Fulatanci. Ban san ya zan yi ba in wani abu ya same ta, ban sani ba. Na kusa dawowa ga baki ɗaya insha Allah, saura 'yan watanni. Ba zan ƙara nisa ba idan na dawo. Madina ba ta jin ko ya dawo za ta daina jin yadda ya yi mata nisa. Idan ta tashi ki kira ni, tana tashi Madina. Kai ta jinjina, zan kira ka Hamma. Kamar ba za ta sake cewa komai ba ta ce, ka yadda da ni da sauƙi fa sosai. Yana da ƙarasa magana ne ya kasa barin kunnen Salim. Kulawar da take cikin muryar ta yaji ta sa ƙirjin shi ya matse. Sai kuma yadda ta miƙa mishi wayar tana faɗin. Hamma ya cika saka damuwa a ran shi. Tana saka shi da na sanin ba ta wayar da yayi. Har ya ta bi daina jin wani zafi zafi a ƙirjin shi ba. Yanzu ma da yake kallon ta yana jin yanayin na karuwa ne. Akan me za ta sauke murya da yawa haka?
Shi bai taɓa jin mata sauke mishi murya cikin kulawa yadda ta sauke wani Naufal ba. Wai shi da ya ji tana zuwa cikin aljihun shi ya zaro ya duba. Hamma ne? Madina ta tambaya. Shi ɗin ne, bai san me yasa ya girgiza mata kai yana juyawa ya fice daga ɗakin ba, kafin ya ɗaga wayar. Hamma ta tashi? Naufal ya tambaya daga ɗayan ɓangaren. Yanzu muka dawo baju, bacci take yi, tana tashi ni da kaina zan kira ka. Yana jin Naufal ɗin ya sauke numfashi cike da damuwa. Bacci take baju, na taɓa maka ƙarya? Cewa Salim yana jin yadda baya son damuwar Naufal ɗin da yake karanta a cikin wayar. Zan ƙara kira, kawai Naufal ya ce yana kashe wayar. Ɗakin Salim ya koma, kamar ɗin wayar shi shiga yana kashe hasken, sannan ya ɗauki da hotuna guda biyu, ba tare da tunanin komai bai buɗe WhatsApp ɗin shi ya tura ma Naufal. Ka gani da sauƙi kuma ka ci abinci. Ya rubuta a ƙasan hoton yana sauka daga WhatsApp ɗin. Bayan ya shigar da saƙon nashi ya mayar da wayar aljihu. Ba shi da matsala da kula da Naufal, kawai baya son Madina ta yi ne, ko kaɗan baya so, bai taɓa sanin baya so ba sai yau. Sake rantsa idanuwan ta yi a karo na babu adadi, saboda duk lokacin da za ta buɗe idanuwanta sai ta dinga jinta a wata duniya tsakanin rayuwa da wani abu da ba za ta iya kira da mutuwa ba, tunda bata san yadda take ba. Kowace gaba ta jikinta ciwo take yi, ga kirjinta da yi wani nauyi kamar an ɗora wani dutse a saman shi. Daga jikin waƙa baro ka taho? Kunnuwanta sun je mata wannan kalama, idan ba ƙarya suka isa wa ƙwaƙwalwarta ba tabbas muryar ta Saratu ce. A tsayin shekarar nan duk wasu kalamanta na rashin kirki ta koyi takaita su ne akan Julɗa kawai. Shi yasa zuciyar da take hasasa mata cewa wannan karan ma da Julɗan take. Wani irin hijabi ta ji ya gifta tsakaninta da zantukan Saratin, shi yasa ta hakura tana barin duwan da ya janye ta yin nasara. Da daga hammacin ana dukan shi a gonar mai saje, ki sauri ki zo, ki sauri kar su illata shi. Yalwa ta sauke kowace kalma ta tsakanin numfashin da take kokawa da shi, cikin alamun gudu ta yi a cikin harshen Fulatanci. Murfin tukunyan tuwon da Dada ta gama tukawa ta ɗauko tana rufewa, kafin ta daga idanuwanta tana saukewa akan Yalwa cike da nutsuwar da zaka yi mamakin ta a tattare da mahaifiyar da aka zo mata da saƙon ana dukan ɗanta. Sai dai ba shi ba ne karo na farko ba kuma na biyu ba ne ba. Idan Dada za ta rantsa idanuwanta, lokuta irin wannan za su ɓace a tunaninta. Ba za ta iya lissafa adadinsa ba saboda yawaitar faruwarsu. Dada ki taso, Yalwa ta sake faɗi a gaggauce. Murmushi Dada ta yi, murmushin da ta ji ya fito daga tsakanin zuciyarta da inda yake yawan ta yi mata ciwo da labarai irin waɗannan. Me zan musu Yalwa? Zan iya hana su dukan shi ne? Kai Yalwa ta girgiza cikin alamar rashin yadda. Daga inda take zaune tana ganin kyallen hawayen da yake cike da idanuwan Yalwar. Kafin ta kai hannu tana ɗaukar muciyar da take a jingine da bango. Ko gama bushewa daga wankin da ta yi mata ba ta yi ba. Ba za su kashe shi ba, ba zan bari su kashe shi ba Dada. Yalwa ta ƙarasa magana tana kai ɗayan hannun ta ɗauki hawayen da take jin alamun zubowar shi tana juyawa. Allah ya tsine miki albarka idan kika saka kafa kika fita daga cikin gidan nan. Ta tsinkayo muryar da ta amsife da ta saka kafafun ta tsayawa cak. Kin ji ni koyarwa? Allah ya tsine miki albarka idan kika fita daga gidan nan. Juyawa ta tana fara sauke idanuwanta akan butar da take hannun shi. Daga ban ɗaki ya fito, yana gidan kenan. Dariya Yalwa ta yi mai sauti, ki bari su kashe shi, Allah ya ba su sa'a su kashe shi. Wannan karan hawayen Yalwa zubowa suka yi. Asarar ta wuce ni kaɗai idan sun kashe shi na sani, ta ce tana sake kai hannu ta share kuncinta, tana ƙara ba wasu hawayen damar zubowa. Kafin ta cinye idanu daga kan da tana sauke su a cikin na Dada. Muna da junanmu ni da shi, ki faɗa mishi Dada. Ya ƙara tsino shi akan jerin na baya. Yalwa ta ƙara shi tana juyawa ta nufi hanyar da za ta fitar da ita daga cikin gidan. Sautin tsinuwar da take jera mata na yi mata rakiya. Dada, ta tsinka muryar Yalwa na mata kutse cikin duhun da ya janye ta. Dada, ta sake jin muryar. Ki bata ta yi baccinta. Ta tsinka wata muryar da take son gane madaukinta. Idan na ga ta buɗe idanuwa ko kaɗan ne zan samu nutsuwa hamma. Dada, sai dai a karo na farko ta daina ƙarfinta saboda yadda take kuka da fatar da take lulluɓe da idanuwanta cikin ƙoƙarin buɗe su. Hannun da cikin nata ya ƙara mata ƙarfin gwiwa. Da kyar ta iya buɗe rabi tana ganin dishi-dishi ta mai ta rufe tana ƙara ƙoƙartawa. Wannan karan dan gaba ki ɗaya ta buɗe shi. Madina ta faɗi cikin zuciyarta ganin gilashin da yake fuskarta. Ba Yalwa bace ba, Madina ce. Tunani ne ya ɗebe ta zuwa baya, babu wani abu, ta bar wannan rayuwar, ta yi nisa da ita. Inda take yanzu ba can ba ne ba, tana tare da Madina, tana tare da sanyin idaniyarta, tana tare da hanyar ta sauƙaƙa ciwon da yake cikin ƙirjinta. Dada, Madina ta faɗi da murmushin nan nata da yake sanya wajeje da dama a tare da Dadar. Amma ta allura bacci ne fa, me yasa ba kiya jin magana ne? Salim ya ce yana jin muryar shi ta fito da wani irin sanyi da bai yi tsammani ba. Faɗa ya so yi mata, a faɗace jira kalaman cikin kanshi, a tsakanin ratsowa ta cikin kanshi zuwa makoshin shi suka sanya ya haka. Ta fi minti 15 tana son tashin Dadar yana hana ta. Habbakin shi ya fara nauyi da yadda take ta saka shi yawan magana. Rigar da shi kanshi ta mishi yawa ya kama ta baya, yana janyo ta baya kamar ya jawo leda da babu komai a ciki. Kafin ta yi wata gargada ya sa kafar shi yana jawo kujerar yana fuskarta ya zaunar da ita akai. Bayan ya tsinshi biyu da manuniyar da na tsakiya ya haɗe waje ɗaya, ya yi amfani da su yana kai mata duka a goshinta. Sai da ta rantsa idanuwanta don ta ji zafi sosai tana faɗin, "Ouch, hamma." Haɗi da murza wajen tana tura laɓa. Ki zauna nan, na gaji da magana. Bakin da ta sake turowa har lokacin tana murza goshinta. Da ta kalla ta sake mai da idanuwanta ta rufe. Yanayin da take numfashi na nuna alamar bacci ya sake ɗauke ta.
Agogon da yake ɗaure a hannun shi, Salim ya duba. San bai san lokaci ya ja haka ba, shi yasa jikin shi ya nauyi, bacci ne sosai a idanuwan shi, gashi aikin dare yake da shi yau ma. Miƙewa yi. Zan je gidan watsa ruwan ɗan kwanta, ki kira ni idan akwai wani abu, an jima zan dawo. Kai Madina ta jinjina mishi. Tun da zan yake ta hamma, da ta ce ya je bacci kai ya girgiza mata. Ita ma ba ta son zama ita kaɗai, ta ji daɗi da Ada ta zo. Amma ba ta wuce awa 2 ba ta ce za ta koma don sake ɗora musu abin da za ta kawo da daddare. Za su sake dawowa da mijinta. Julɗa ma kiran da ake mishi a waya ya sa Salim ya lallaɓa shi ya tafi. Bayan ya tabbatar mishi da cewa babu komai, bacci da take yi saboda ana so ta huta sosai. Ka siyo min aure in za ka dawo. Numfashi Salim ya fitar, ina zan ga awara? Shigo bai fuska ta yi, akan titi fa. Ko ina za ka ga ana soyawa ba mun taɓa siya baran nan. Kai Salim ya girgiza. Ranar ɗin kin san wace hanya ce, ki bari idan muka fita tare. Yadda ta yi fuska tana kai hannu ta sake tura gilashinta, sai ji gwiwoyin shi sun yi sanyi. Ƙananan abubuwa haka za ta yi da sai ya ji ta kashe mishi jiki. Fine, idan na gani. Murmushin da ya samu takan yi da dukkan haƙoranta, tana saka shi mai mata da martani. Ina kuɗin da daɗi ya baki? Hannu ta fara kaiwa aljihun wandonta da yake jikinta, tana saka shi girgiza mata kai. Ba sai kin ɗago ba, idan kina son wani abu ki fita ki siya. Inda muka siyo ruwa ɗazu za ki gane ko? Kai Madina ta ɗaga mishi kafin ta sake numfasawa. Ki kula, kina ji? Ba zan daɗe ba. Kan da ta sake ɗaga mishi. Ji yake kamar kai ya tafiya batta, amma ko baya buƙatar hutu yana son watsa ruwa ya sako kaya. Da ke iya jan kafafuwan shi yana fita daga ɗakin. Gyara zaman ta Madina ta ƙare akan kujerar tana jingina sosai, ita ma baccin ne a idanuwanta. Ta kusa mintuna 5 a haka kafin ta ja kujerar har kusan gadon Dada. Kanta ta ɗora akan gadon daga gefe tana rantsa idanuwanta. Allah ya baki lafiya Dada, Allah ya baki lafiya, ta furta cikin ranta. Addu'a ce da tunda suka shigo asibitin ta dan samu nutsuwa take furtawa cikin zuciyarta. Sannan ba ɓangaren hannun da ake karawa da ruwa ba ne yasa ta lalubo shi tana damtsawa a cikin nata. Akwai wajeje da dama da ko da wasa ba za. Yau kwanaki 2 kenan da sallama Dada daga asibiti. Ta ji sauƙi sosai sai yawan baccin da take yi da kuma rashin ƙarfin jikin da ba za a rasa wanda ya warke ciwo da shi ba. Tun lafiya ce kaɗai abin da ke ƙwace maka 'yan mintuna, amma dawowar ta sai da sauƙi. Lokacin da baka ma yi tunani ba. Madina ta ji daɗin kasancewar lokacin cikin hutu da suka samu na tsakanin WAEC da NECO. Ko da a ce babu hutu, ba za ta iya tafiya ko ina ta bar Dada ba. Shi yasa duk nacinta da makaranta ta haƙura da Islamiyya. Sai da ta ga tana hidimar ta kamar ko da yaushe. Da wuri ta gama miyarta da ta sha naman kaza, Julle ya zo ya kawo musu cefane jiya. Ya ƙaro musu kajin da suna da saura a fridge tun wancan karan. Farar shinkafa ta dafa, ta fitar da kanta tana samun yaro ta aika ya siyo mata salak da tumatir ta yayyanka. Kafin 12 har ta gama gyara ko ina tsaf. Ko da ta ita da sallah azara ma ta tashi da ta yi ita ma. Ta samu ta bata abincin da ta ɗan ci kaɗan, magungunan rana ta bata, sannan ta sake komawa bacci. Matar da ta yi wa alƙawarin ƙunshi tun satin da ya fice ta zo. Ko da ta yi mata mai jiki, Madina ba ta yi mamaki ba sam. Ta san matar ta shiga makota ne ake faɗa mata. Da ta mai mutane, inda aka dinga zuwa asibitin duba ta har mamaki ya dinga bawa Madina. Wasu ma ita bata san su ba, duk yawanci ba su zo hannu biyu ba. Wata mata da kallo ɗaya zaka mata ka fahimci halin rashin da take ciki. Daraki ne ta zo da shi a bakan leda, irin wanda ake sayarwa a datse. Yanayin ƙarfin halinta sai da ya taɓa Madina ba kaɗan ba. Kirki abu ne da ba sai mai hali ba, kowa ma zai iya kwamantawa inda akwai shi a zuciya. Matan ma da ta zo kunshin har da lemon zaki da ayaba ta roƙo. Mun yi wa da maman Anisa take faɗa min an sallame ku. Godiya sosai Madina ta yi mata. Kunya mata ta sa ta haɗa lallan tun da baki ne take so, ta zana mata a bayan hannu da tafuka. Ba su wani ɗauki lokaci ba, ina shan iska ta ce za ta tafi gidan maman Anisa ya ƙarasa bushewa a can sai ta wanke. Yadda datti da Madina kin karɓa kuɗin kunshin ta yi. Ko dan alƙawarin da ta yi mata ta saba mata ba za ta karɓa ba. Haka suka yi sallama suna ma juna godiyar karamcin da ya gifta tsakaninsu. Madina ta tattara kayan kunshin da tana nan da ta barmar ta koma cikin ɗaki. Ganin wadata minti 2 ya sa ta nufi ɗakinta, ta shiga ban ɗaki don gabatar da uzurinta, ta fito bayan ta ɗauro alwala. Sanda ta shiga ɗakin da ta same ta har ta tashi tana sallah. A gefe da raba ita ma tana fara gabatar da tata sallar, ta idan tana ɗorawa da azkar ɗin yammaci kafin ta jero tarin buƙatunta. Ya jikin Dada, ko kina marmarin cin wani abin in dafa miki? Kai Dada ta girgiza mata. Alhamdulillah da sauƙi sosai. Hannu Madina ta kai tana taɓa kuncin Dada. Babu zazzaɓin fa. Na ce miki yayi sauƙi. Dada ta faɗi da ɗan murmushi. Allah ya ƙaro miki lafiya Dada am. Kin ga wata ta zo ƙunshi ta kawo miki lemo da ayaba da yawa. Yar uwar maman Anisa ce. Kai Dada ta jinjina, Allah ya saka mata da alkhairi, na gode sosai kuwa. Suna da sauran fruit da Julle ya kawo. Wannan ɗin ma duk a fridge ta haɗa, ta samu musu wajen zama. Ko an ƙara kawo miki ruwa? Kai Dada ta girgiza, babu wani abu da take buƙata. Matsawa kusa da ita Madina ta yi, yadda za ta iya ɗora kanta a jikin damtsan hannun Dadar, tana jingina da ita sosai. Ƙarasa na zaki daga farfadowa. Dariya Madina ta yi saboda tana jin zolayar da take cikin muryar Dadar. Idan na ƙara saki in zauna dawa, hutawa kawai nake ɗan kwana 2 ban ji ɗumin ki haka ba.
Dan kallon ta da ta yi. Ka ji ƙarya fa, ina ce ko a asibitin a bayana kike kwanciya. Dariya Madina ta yi, jiya ma a bayan da ta yi bacci. Lokuta da dama ta fi son jin ta makale da jikin Dada. Ta zagaye hannuwanta a cikinta tana saka nata hannun cikin na Dada. Ta haɗe yatsunsu waje ɗaya. Wasu ranakun ma ko bacci rana a jikin Dada take yi. Ƙarawar da ta bari a falo ya saka ta raba jikinta da na Dadan, saboda ta san babu wanda zai kira ta in ba Salim ba. Har yanzu babu wanda ya san tana da waya. Bata samu nutsuwar da za ta ke kira mutane da ita ba. Hamma ta furta bayan ta ɗaga wayar ta kai kunnenta. Ina ƙofar gida, yunwa nake ji, me kika dafa? Murmushi ta yi yana tuna mata da ita ma bata ci abincin ba. Ka shigo sai mu ci, ni ma ban ci abincin ba. Bai ansa ta bai kashe wayar, ta sauke daga kunnenta tana ajiyewa akan kujera. Ɗakin da ta koma, Hamma ne ya zo. Kai kawai da ta ɗaga mata ba tare ta ce komai ba. Madina ma juyawa ta yi, tana shiga kicin ta ji sallamar da Salim ya yi. Daga kicin ɗin ta amsa shi, tana zubo abincin a plate guda biyu, ta fara kawo sannan ta haɗo musu miya a kwano ɗaya. Tana sake kawowa. Ta samu wani waje ta zubo salad ɗin da kayan haɗi. Kafin ma ta ɗauko ruwa ta kawo, Salim har ya sako ƙasa, ya ja nashi plate ɗin ya fara ci. Tun safe rabon shi da cin wani abu, shi ma shayi ne ya sha, dan Saratu na mishi faɗin cewa ba inda zai fita bai saka wani abu a cikin shi ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku tura da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Kazalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.